To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu a koda yaushe, gani ga Ramadan Garba Ramadan, kamar yadda mutane suke tuturo masa da saƙonni. Alhamdulillah, a yau gani ga Ramadan wanda saƙonni za su zo hannunsa. Ramadan, akwai bayan Allah ganin wannan wasa da kai sun ji daɗi, suka ce a bawa Ramadan wannan kyaututtuka nasa saboda wannan wasa da kai. Akwai ɗan mai inji unguwar Gamji, ɗan mai inji unguwar Gamji ya ce a ba Ramadan 1,500. Sannan akwai Maru Harka, shi ma ya ce a ba Ramadan 1,000. Sannan akwai Muhammadu ɗan Nijar mazaunin Benin wanda ya ce a ba wa Ramadan Garba naira 60,000. Sannan akwai Shafi'u Aliyu Sokoto Shagari wanda ya ce a ba Ramadan naira 1,000. Sannan akwai Ibrahim Yahaya Abuja Fanteka a Yanya ya ce a ba Ramadan naira 3,000. Sannan akwai Abubakar Ishe Bauchi ya ce a ba Ramadan naira 1,000. Sannan akwai Alhaji Aminu Karmu, ciyaman na 'yan gwangwan Fanteka, ya ce a ba Ramadan naira 4,000. Ramadan, me za ka cewa bayan Allah nan?
Sai to assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ba abin da zan cewa wa'annan bayan Allah, ba abin da zan ce musu, ina musu fata alkhairi da kyawun zato. Na gode, na gode, Allah Ubangiji ya saka alkhairi bisa wannan karar da suka nuna mun da addu'a da suka dinga mun, har Allah Ubangiji ya bani dama na cika musu burinsu. To ni ma ina musu fata alkhairi da kyawun zato, Allah ya ƙara buɗi da rabo mai amfani.
To Ramadan, kun yi final. Wannan final da kuka yi, Allah Ubangiji ya baka nasara kamar yadda kake cewa komai ka bawa Allah. Allah ya baka nasara, ka yi nasara. Ya ka ji a ranka?
Gaskiya na ji farin ciki matuƙa. Gaskiya na ji farin ciki sosai wallahi Allah, kuma ina ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya bani.
To amma Ramadan, da farko an ce ganin hulan nan taka ta faɗi ka karaya.
A waye ya karawa?
Eh?
Shirin yaƙi ne. Ai ba wani magana karaya, ni ko yanzu ma a zo a ƙara maimaita wata.
Eh. A'a, ko yanzu a zo a maimaita.
Wallahi ko yanzu a zo a maimaita, a shirye nake.
To Ramadan, amma ba akwai wanda suke ce wai wallahi wai kamar aljana ce ta ja kafa sai faɗi, ba wani duka kai man mai na faɗuwa ba, ko aka ga yayi sama ya faɗi.
Ba wata aljana, kawai ikon Allah ne, da Allah ce. Ka san yadda Allah ya tayi lamarin shi, wasu ce tsafi, wasu ce aljana, wasu ce duk ba haka ba ne ba, kawai ikon Allah ne.
Eh. Eh, gaskiya ne. In dai Allah ya yarda.
Kuma ka san in dai Allah ya yarda ba abin da bai faru ba.
To me fatan ka da masoya da wanda suka bayar ma da wanda ba su bayar ba?
Gaskiya ina yi wa fata, ina yi wa al'umma annabi, jamawa da gurmaɗa da kudu, kowa da kowa ina yi wa kowa fata alkai da kyawun zato. Allah ya ƙara ba mu sa'a da rabo mai amfani, su gaba da mana addu'a. Insha Allah su ra sarauta ma Allah da ya kawo musu daraja annabi Muhammadu.
A kai muna wai mutane sun ce wai suna raba ka da kiwon kyalla, kana cewa kyalla ta haihu. Wai ka daina maganar sarauta ba, akwai basawa a gaba.
To ai yadda Allah ce, wa ya taɓa tunanin zan ci wannan gasar?
Haka ne. Haka ne.
Ai kowa baya tunanin zan ci, kuma Allah zai bani. To kuma idan Allah ya bani sarauta sai mu ga wanda zai hana.
To za a yi ƙaramin sarki kenan.
Eh, insha Allah a kai da za a fara daraja annabi Muhammadu.
Ka zama mutum ya zama sarki ba yaƙi ne ke yawan hawo mar da yawa ba.
To ai ni a shirye nake musu bawo.
To kana da fadawa kuma baka sarki ba fadawa ya.
Ni nake da bafade.
Eh.
Ni nake da bafade ga Alasan Bara Uba Garko Bago 'yan sanda.
Eh.
Ga Bago Inda, ga Garko Bago Musa, a ga kuwa nake da ni ka nake da madafa.
To an ciyo ka tara. Ba mu ji ka faɗo lagada ba, lagada ba fadan ka ba ne?
Awa lagada yi gudu yake.
Eh.
Eh, gudu yake, ba bafade na ba ne ba.
A ba za ka aje lagada ba fadan ka ba?
Yayin lagada ajiye shi a gefe, gudu yake yanzu. An mai horon ya yi gudu yake yanzu.
To idan an zo filin gudu fa shi za ka sa kowa.
Eh, an zo filin gudu lagada shine sakatare.
To masu kallon mu kuji ni da Ramadan Garba inda ya godiya da wannan sako da aka bashi, kuma insha Allah rabi ku biyo mu za ku ji sauran ma wanda aka ba su wannan saƙonguna. To salamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, gani ga yar mage kamar yadda kuka gama da sauran wannan a sauran yan dambe a wannan lokacin. Gashi gani ga yar mage. Yar mage, akwai wani bawan Allah, ba akwai wani bawan Allah mai suna Alhaji Nafi'u. Akwai wani bawan Allah mai suna Alhaji Nafi'u Haruna Saudiya ya ce a baka naira 5,000 yar mage.
Sannan akwai injiniya Abdullahi ya ce injiniya Abdullahi shi ma ya ce a baka ₦2,000. Sannan akwai sakonsa ya ce kai ne kai nasara a wannan dambe wanda aka yi, ka gode wa Allah saboda ka je tsaunin da baka taba takawa ba, ka je kuma duk duniya ta ji daɗin abin da ka je wannan lokaci ka yi. Me za ka ce a wayannan bayan Allah da suka baka kyauta?
Gaskiya ne maganar da ya faɗa, haka ne. Ban taɓa tunanin ni ma zan kawo kamar wannan lokacin ba. Sai kuma kaga ikon Allah. To ba wani abin da zan ce, na gode, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗi na alkhairi. Na gode, na gode sosai wallahi, na gode, Allah ƙara arziki, na gode.
Yar mage, da yawa sun ce sun yi mamakin ana dambe inda kuka da ku da Ramadan a wajen banku na farko, a na biyu kuma sai aka mamakin cewa ikon Allah wasu ma kawai ganin waɗuwar taka suka yi, sai ka ce walƙiya, wai me faru ne?
Ai ka san ita faɗuwa zuwa take, ko ba haka ba?
Eh.
Saboda ko ni an man naushin da ya fi wannan, ko shi din muna damban da shi ya man naushin da ya ci uwar wannan, ai ban faɗi ba. To in ita faɗuwa ta zo ba ma sai an buge ka ba.
Gaskiya ne.
Kuma ta zo ne, da ba ta zo ba wannan naushin ba zai buge ni ba.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah wannan naushin ba zai buge ni ba.
To yar mage, dama wai da ka zo shiga damban ka dan sa karaya a ranka ne?
Wallahi Allah da zuciya in buge shi na zo. Da zuciya kuma damban confidence ya man yawa a damban. To ka san abu in ba da banka ba ne ba dole ya.
Wasu sun ce wai wannan hular da kaga ya sa ita ce ta dan karya ma daga.
Kai bari. Bari ma wannan magana. Hulan mi baka tsine nike fa. Ni wa baka tsine ne. An gaya min wata.
Shi baka tsine bai da tsoro?
Wallahi babu tsoro, baka ji ba aka ce Katsinawa ta duk ɗakin kara kunya gare ku tsoro babu. Wallahi ba wani tsoro. Hula ni wannan hula za ta tsorata ni ne. Ai bar ma wannan maganan musu babu. Durin wannan Katsina fa nake.
To yanzu sai aka ce wannan final dan dai an riga ta ya kare, in aka ce Katsina za a kai ta, yaya za ka ji a ranka? Za ka so a yi ta a Katsina?
Ba. Ai mugun daɗi zan ji. Ai wancan karan da ciyaman yana zo a kai ta Katsina. Ai na so a ce an kai ta Katsina.
To me za ka yi? Taron dangi za ku fito da yan uwanka ku yi koya?
Ai duk inda aka yi ta ni ɗaya ne. Amma a can garin namu ma daidai ne. Saboda na so a ce yanda aka yi ta nan ɗin ma in an yi ta can ɗin duk ɗaya ne, ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
An buga garin shi, an buga gari na, ko ba haka ba?
To yar mage, mai fatan ka da kudawa na ƙasa gaba ki da wanda suka bayar da wanda ba su bayar ba?
Kuma sai na gode ma Allah da ba a yi ta ba a Katsina, saboda ai a dawo ya buge ni. To kaga da an yi ta a gari na an ban kunya kenan, ko ba haka ba? Duk da ba magana kunya, abinda Allah ya nufa ne, ko ba haka ba?
Haka ne.
Eh, kuma na zo gidansu kuma na kai final. Eh, to na gode ma Allah, yaro na ni ba dan ba akwai wanda bai girman ba.
Tsakanin kai da Ramadan wa ya riga fara dambe?
Amma za ka haɗa. Ramadan da yaron shi ne yana aike na sosai. Idan ya zo Katsina duk wani aike ni yake mashi. Zai aika in so mai abu ko me dai ni yake aika in so mai. To ka san shi lokaci.
Lokacin kana Jamus kenan.
A ina kuɗin ma. Ina kuɗin. To amma da yake lokaci ne ya zo.
Ya zo, haka.
Bayan da za a yi ko ni bayan da za a yi a ce ba za a yi ba tunda lokaci ne ya zo. Amma an banda lokaci ai ba wai za a yi ba.
Gaskiya ne.
Saboda ko shi ka kira ka tambaye zai gaya ma eh gaskiya ni a da yana aike na ina mai biyayya da komi kuma. To kuma yanzu da lokaci ya zo sai muka yi damba da shi. To ita damba haka take.
Kuma shi kenan yanzu an riga an cuɗe ba?
Eh mana, kuma yanzu an riga an saba yau da gobe ko yanzu. Eh, ko ba haka ba ne ba? Kuma kaga ba wada ba ne, neman abinci ne.
Gaskiya ne.
Lokaci na ne na zo ne da za mu nemi abinci da shi. Ko shi yanzu a gidan nan a yanzu in zai yi dambe wallahi Allah in dai zai ba kowa ne zai yi dambe da shi ba, wanda zai yi dambe da ni ya samu abin da zai samu.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Kowa da kowa dai yana so ya yi da kowa saboda ya samu.
Eh.
Yanzu in an tashi kira za a ce tsakanin kai da Ramadan nawa da nawa za a ce kenan?
Za a ce 2-1.
Eh?
2-1.
Tuwon za a ce?
Eh mana.
Ta ai eh mage an ce wala fari bai ba da taka ba.
To ba wani abu. A goge ta.
A goge ta?
Eh.
Ka yadda? Da ka ce ka ba kanka.
Na ba wa kaina ko yanzu a jikina ina ji na ba wa kaina.
To yanzu ka saki? Su mota kuma ka ba su ko?
Amma yanzu a zuciyata na yi cancel ɗinta.
Ka ce a goge. Kana sa ran duk zaka biyo baya ka farke.
Eh, ina sa ran zan rama har in ƙara mai. Ko ba haka ba ne ba?
To masu sauraron mu, kun ji mu da 'Yar Mage a wannan karo wanda ya fito yawa mutane godiya. 'Yar Mage, mai zaka ce da kudawa ga baki ɗaya na ƙasa, da wanda suka baka da wanda ma ba su baka ba?
Kowa abin da zan ce mai, da wanda ya ban da wanda bai ban ba, ba iya kudawa ba, da kudu da arewa da gurmaɗa, saboda ba inda za a ce baka da masoya. Ina yi ma kowa fatan alkhairi, na gode, kuma Allah ƙara arziki, Allah ƙara buɗe na alkhairi, kuma a ci gaba da taya mu da addu'a, a ci gaba da haƙuri da mu. Mun gode, mun gode.
To kun ji ni da 'Yar Mage a wannan lokaci. Ni Musbahu Kano YouTube, ku ci gaba da biyo mu saura sauran. To assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, gani ga Kadara, Kadara autan dan Manza. Kadara, a ga bayan Allah kama da suka turo maka da kyauta, me zaka ce musu? Na farko akwai Ibrahim Yahaya Abuja Fanteka a Yanya, ka gane ko? Ibrahim Yahaya Abuja Fanteka ya ce a baka naira 3,000. Sannan akwai Muhammad Benin ɗan Nijar, mazaunin Benin, ya ce a baka naira 5,000. Kadara, me za ka ce wa wayannan bayan Allah?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoyanmu da na gari da na wanda muke ganin su da wanda ba ma ganin su, muna ganin saƙuna kuma suna zuwa mana. To ba abin da za mu ce dai mu ce mun gode, Allah saka da alheri, Allah bar zumunci.
To kun ji Kadara, Muhammad ɗan Benin mazaunin Nijar, ka ji saƙonka ya zo hannun Kadara, ya zo hannun Ramadan. To mu ne muku fatan alkhairi saura sauran. To masu kallon mu da sauraron mu, gani ga Coach Roget, dan daga mu basket ɗin ka kaɗan sama yawwa. Gani ga Coach Roget, wato Jamawa, wannan ya ba da gudunmawa sosai a harkar wasan coach da ya buga shi ma a wannan karo, wanda har Allah ya kai ku ga ci Ramadan ya samu nasara, wato ya ci wannan gasa, saboda ana cewa ya ba da gudunmawa inda muka ji. To Roget, akwai wani bawan Allah mai suna Muhammad ɗan Nijar mazaunin Benin, ya ce a bawa Hamisu Roget naira 5,000. Hamisu Roget, me za ka ce wa Muhammad ɗan Nijar mazaunin Benin?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muhammad, ina maka fata alheri da fatar an wani cikin ƙoshin lafiya. Na ga sako ya zo gare ni, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗi, Allah ya biya buƙatar da ake nema duniya da lahira. Albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina maka fata alheri, ina gaida kowa da kowa, ban ƙyale kowa ba. Ya Ubangiji Allah ya iya mana, kuma ina matuƙar farin ciki ga kowa da kowa. Ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Ubangiji Allah, na ga sako, na gode Muhammad, Allah ya ƙara arziki.
To Muhammad, ga sakonka ya zo hannun Roget, kuma ya ce ya gode, Allah saka da alkhairi da wannan sako da ka bashi, ya gode. To salamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuke kallo a gani ga autan dan Bunza, gani kuma ga Alin Mama. Da farko bari mu fara da Alin Mama. Alin Mama, akwai bawan Allah nan Muhammad ɗan Nijar mazaunin Benin, wanda ya ce a baka naira 5,000. Alin Mama ya ce kana burge shi saboda ƙoƙarin da kake a ɓangaren Jamawa. Me za ka ce wa Muhammad?
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne ba abin da zan ce wa mai gida Muhammad. Na gode sosai sosai, Allah ya ƙara mai arziki. Ba abin da za mu ce, yana yi wa 'yan dama muna gani kuma har ya zo kanmu, to ba damuwa. Na gode, Allah ya ƙara mai arziki da nisan kwana. Na gode sosai sosai.
To Alin Mama, an gaje kana tsalle kana munna, kun yi nasara. Wai ya ka ji a ranka da wannan?
Kai ai kasa bacci wa ne, saboda har ƙarfe 1 bai yi bacci ba, ta yi da asuba kuma tsabar farin ciki. Ai duk farin cikin da auta yake ciki shine farin ciki na, bakin cikin auta shine bakin ciki na. Tunda abin da auta yake so shi nake so. To kaga tunda farin cikin auta shine ga an yi dan lafiya, an tashi lafiya, ba ciwo ba komai dai, Allah zai ba mu nasara kuma Allah ya ba mu. Kaga yana farin ciki, ni ma dole in taya shi farin ciki.
Gaskiya ne.
Duk farin cikin da auta yake ciki ni shine farin ciki na. Kuma maso ɗa ya so uba, maso uba ya so ɗa. Duk mai son auta dole ya so Ramadan, duk mai son Ramadan dole ya so auta.
Gaskiya ne Alumama, Alumama mun gode. Auta nan mun za akwai bayin Allah wanda suka ce yaron ka yayi nasara kuma sun ji daɗi, suka turo ma da sako. Na farko akwai Ibrahim Yaya Abuja Fanteka Yanya, ya ce a baka naira 3,000. Sannan akwai Muhammad ɗan Nijar, wato mazaunin Benin, ya ce a baka naira 5,000.
Me zaka ce wa wannan bawan Allah?
Gaskiya na ga mun alkhairi, na gode. Ni wallahi farin ciki ma yayi, amma dai ai in ana an ce kara ku kana da kyau, ku ƙara da wanka ko ba gaba. Mun gode, Allah saka alheri. Abin da aka mana alkhairi Allah saka, kuma Allah ƙara dukiya albarka. Mun gode, mun gode, mun gode sosai, mun gode, Allah saka alheri. Allah ƙara mana mun kuma ƙarfin gwiwa da za mu ƙara faranta muku gaba da yadda kuke so ma insha Allah. Mun gode, Allah saka.
To bayan Allah, kun ji saƙon ku ya zo gurin Autan Dan Munza da Alin Mama, wanda Alin Mama shi ma ya yi godiya a wannan lokaci, ya ce sun ji daɗi da wannan kyauta da aka yi musu. Muna muku fatan alkhairi. Sauran wanda ba su karɓa ba, su ma muna nan tare da su, za a zo a ba su shi. To masu kallon mu da sauraron mu, gani ga Sanata Tawa. Sanata Tawa dai, a kafin ce komai, sanata, akwai wani bawan Allah mai suna Ishak Muhammad ya ce a baki ₦1,000 saboda ya ga kina cikin kunci a cikin wannan gida, ki rasa inda zaki sa kanki. Ya ce a baki wannan ₦1,000. Me zaki ce wa Ishak Muhammad?
To na gode, na gode, Allah ƙara arziki. An kawo min saƙon 1,000, na gode, Allah ƙara buɗe. Na gode sosai.
Sanata, an ce wai zaki yaji daga gidan damben jihar Kano saboda kin haɗa jakakki, kina so zaki gudu saboda bala'i yayi yawa. An kore gurmaɗa, an da ke su, wasu sun fita ta baya, wasu sun kala. Aka ce sanata ta ce ta kusa wai daina gidan kallon damba a jihar Kano, za ki koma Abuja da kallo.
To me zan yi yaji a kan me?
To ai an ga dukan ne, ko ta ina dukan ki ake.
Ai duka annabin jiki, ai ni duka bai zai sa ni bar jihar Kano ba.
Eh.
Waye zai dame ni da zan bar Kano?
A gidan damben jihar Kano ai ba ce
Dan ban ba nake magana, wa zai dame ni da zan bar garin? Waye?
Sanata.
Kai da Allah.
To masu kallon mu dai, sanata ta shiga wani yanayi saboda wahala take sha a cikin gidan nan. Kun gama da ita, yan gurmaɗa sun fara kawo mata agaji. Gashi wani bawan Allah ya ce a kawo mata 1,000. Allah sarki sanata Tawa. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, kamar yadda kuka ji na ba wa 'yan damben nan sako. To dan Allah da Annabi ina so a baya ku ci gaba da biyo mu. Akwai wayanda suke ba da sakokunan su wanda aka ce ake jiran wasu 'yan damben wanda za su wanda suka bayar, wasu duk an riga an babba su kamar yadda kuke kallo. Wayanda suka yi mana nisa muna turawa a ba su su ma. A yanzu haka akwai wani bawan Allah shi ma wanda ya tura wa ɗan Messi da kuɗi mai suna Musa 'yan tumatir, ₦1,500 ya ci a ba ɗan Messi. Gasa a rubuta, har yanzu muna jiransa bai zo ba, insha Allah rabbi. Bagon Alkansila shi ma ga shafinsa da muka buɗe, shi ma wani ya bashi kuɗi amma an bashi. Sannan akwai aljanin Yahaya, shi ma shafinsa babu ko kobo, ga shi nan an bashi. Wato ga kuma Dogon Isiya, akwai wani bawan Allah mai suna Yusha'u Isa wanda ya bawa Dogon Isiya ₦1,000. Ita ma ga ta a rubuce wajen wata ɗaya, har yanzu Dogon Isiya bai zo ba, ba mu sami inda za mu yi mu tura masa ba. Ita ma ga ta a rubuce a littafi. Idan Allah ya kawo Dogon Isiya shi ma za mu bashi kamar yadda kuke kallo. Shi yasa duka ko da wanne. Sannan akwai Sha'aban shi ma wanda akwai wani bawan Allah wanda ya turo da Sha'aban kuɗi, wanda ya turo da Sha'aban mai suna wanda ya ce daga kasuwar shanu a Ijebiya dai, wanda ya ce a bawa a Sha'aban ₦1,000. Sannan akwai No Delay, No Delay ma ya ce a ba Sha'aban 1,000. Ita ma ga ta a rubuce tana nan, Sha'aban muke jira ya zo. Yawa abin da za muka ɗan karanto haka saboda wayanda suka bayar su dinga jin dai sakonnin su yana nan, saboda kowa ya ba da kuɗin sa fa yana so ya ga inda kuɗin sa suka tafi. Ba wai mun ce mu masu gaskiya ba ne ba, sai dai mu kamanta inda ya kamata. Kuma muna kowa da kowa fatan alkhairi da kuma kuke ba wa 'yan dambe, mu ma ku ce ga 'yan 500, ga 'yan 1,000 ma sa data, mu ma muna jin daɗi fa. To alhamdulillahi, ni ne naku Musbahu Kano YouTube. A ƙarshe ina gaishe da kowa da kowa, kuma muna sai da maganin sanyi, muna sai da shaddodi. Duk wanda yake so insha Allah rabi ya kira ma a wannan lambar, duk inda kake za mu tura ma a 070 44 92 59 83. Ni ne naku Musbahu Kano YouTube. To al'ummar ƙasa ga baki ɗaya, ga ni ga Salala Fari. Salala Fari, kamar yadda kuka turo mana da comment kuka ce dan Allah mu tambaye muku Salala Fari. Ga Salala Fari, mutane a duniya sun ce suna jin daɗin busan ka, yadda kake ƙoƙari da kazar-kazar da kake yi da abubuwa da yawa. Amma wai wani abu da ya ba su mamaki jiya, wai sun ga Ramadan yayi winning, wai har da kai a cikin fili ana tsalle. Ko Sale me zai ce?
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu ya jama'a na duniya gaba ɗaya masu kallon mu a wasanni da muke yi. To ni gaskiya a magana ta gaskiya, a zahirin gaskiya, wanda ya ce ya ganni ma a fili jiya to ya duba ya gani, gaskiya ba ni ba ne. Dan ni da aka yi kisa ma ban shigo fili ba sai bayan za a raba kyauta ma sannan na shigo. Shi ma shigowar da na zo gyaran fili ne da bulala a hannuna. Sannan kuma bayan wannan gyaran fili da na zo yi, sai bidiyo da aka turo ni na yi wa su Ramadan da yar mage. Ni a cikin su gaskiya babu guda ɗaya da zan ce yau shi nake so. Saboda menene? Abin da isa dalilin shine dukansu 'yan damben nan yara na ne, ni kamar mai gida nake a gurinsu. Saboda abin da isa shine Ramadan dai a gabana ya taso, ɗan mage a gabana ya taso. Asali ma shi ɗan mage Allah ne sanadiyarsa zama a garin nan, ina ɗaya daga cikin sanadiyar zamansa a garin nan, saboda ni ne na je iya in ya zo baya wuce kwana 2 kwana 3 a nan garin ya wuce. Ni ne na je Bauchi wani lokaci dambe muka taho tare da shi muka zo, shine sanadiyar da ɗan mage ya fara zama ya kai wata 1 ya kai wata 2 har Allah ya fara ɗaga shi a harkar dambe. Don haka ni ba zan ƙi ɗan mage in so Ramadan ba, kuma ba zan ƙi Ramadan ba in so ɗan mage. Da kudu da arewa da gurama da ni alƙalin wasa ne, duk wanda ya kisa iyakaci in taya shi murna, kuma duk wanda ya kisa aka buge ina mai haƙuri, ina mai bashi haƙuri akan an buge shi, zan ji takaici. Kuma a cikinsu dukansu babu wanda baya mun abin da yake na kirki, kuma babu wani abu wanda ya taɓa haɗa ni da ɗaya daga cikinsu. Don haka ni a cikinsu babu wani wanda zan goyi baya in ƙi wani a cikinsu, gaskiya al'amari.
To Sale, mun gode, Allah saka da alkhairi.
Allah ya sanya na zo wannan matakin, na gode kuma na gode wa ciyama, na gode wa kowa, Allah ya taimaka mana.
Ramadan, na ga wata mata an nuno ta a YouTube tana kewayawa a saman harami.
Hajiya Amina.
Hajiya Amina tana ta cewa Allah ga Ramadan nan, ga Ramadan nan. Me za ka iya cewa da wannan soyayya da ta muna?
Gaskiya ba abin da zan iya cewa wannan Hajiya Amina, kamar uwa take wurina, ba abin da zan ce mata, ina mata fatan alkhairi. Allah ya raba ta da iyayenta lafiya. In sun mutu Allah ya ji kanta, Allah ya ji kansu, in ba su mutu ba Allah ya raba ta da su lafiya. Na gode, ina mata fatan alkhairi, godiya nake, Allah ya saka mata da alkhairi.
Ɗan wake, na ga kulawa na ƙasa ga baki ɗaya ƙarƙashin Alhaji Tanko daraktan magina sun yi maka babban kyauta, kuma suna bi sai daga sarki ɗan Isa gashi ya taso, na ga yayi riguna kamar 60 da wani abu wanda mai hoton yar mage, kuma ya zo nan wurin mun ga ya liƙa ma kuɗin sun kai naira 300,000 da wani abu. Me za ka iya cewa akan wannan?
Gaskiya ne ba abin da zan ce sai na gode masu da ya kansu da mai gida sarki ɗan Isa, na gode, Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara buɗe na alkhairi, na gode.
Godiya mai yawa da fatan alkhairi. Su ma 'yan jarida suka ce sun gode. Hajo, yanzu jama'a za mu je ga wanda duk ya samu wannan nasarar damu a ƙa'ida za a yi masa ajo. Ranar Lahadi idan Allah ya kai wa za mu yi wa Ramadan ajo biki a nan gidan. Sannan kuma Lahadi ta sama za mu duba mu gani cewa idan mun saita mun ga ta saitu za a yi wa ɗan mage shi ma ajo a nan gidan don su ƙara ƙarfi su ƙara kafa ƙawawarsu a ƙasa. Idan kuma ba a yi ba cikin sallah in an gama don bawa da ranar ta zo za mu tsaida ko don masarauta muke zamewa shi ma yar mage ajo a nan gidan, shi ma ya samu iya ƙoƙarin da suka yi su ma su samu abin da za su ƙara tallafawa. Kun san sai da kuɗi ake aiki, idan ba kuɗi ba aiki. Ba kuɗi ba aiki, in akwai kuɗi akwai aiki, wasa babu kuɗi ba ya yi, kuɗin wasa na wasa ne. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ha, sani kuɗi ya ɗaya. To na ya ce shi ma jiya ya yi final an buge shi.
Wallahi su wanda ne aka wallahi Allah. Wallahi jiya ya bani a garin Jos amma sun wanda ni, amma alhamdulillah na tashi da kaina. Amma tun da an samu masha Allah.